Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙasar Saudiyya ta amince a binne marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a birnin Madina. Jami'an tsaro sun kuɓutar da matafiya 13 a jihar Benue. Tawagar wakilcin gwamnatin jihar Filato ta kai ziyarar ta'aziyya fadar Sarkin Zazzau bisa kashe mutane 13 da aka yi matafiya a jihar Filato. Jami'an soji sun hallaka fitaccen ɗan bindiga Mai Dada tare da ƙwato makamai. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Lahadi 4 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙasar Saudiyya ta amince a binne marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a birnin Madina. Sakataren marigayin Alhaji Mustapha Abdullahi Junaid ne ya bayyana haka yau Lahadi. A cewar sa za a binne marigayin a gobe Litinin a birnin Madina bayan da suka samu sahalewar hakan daga mahukuntan ƙasar. Za a ɗauki gawar marigayin daga Abu Dhabi zuwa Madina gobe Litinin da safe. Marigayin ya rasu jiya Asabar yana da shekaru 94 a duniya. Ana sa ran za a binne shi kusa da matarsa Hajiya Rabi'a Ɗantata wadda ta rasu a shekarar 2023. A jiya Asabar shugaban majalisar malamai a Kano Malam Ibrahim Khalil ya jagoranci yi wa ruhin mamacin sallah a masallacin Umar bin Khattab da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a jihar Kano. An yi masa salatul ga'ib, sallar mamaci ba tare da gawa ba. Wakilcin gwamnatin jihar Filato sun kai ziyarar ta'aziyya fadar Sarkin Zazzau domin jajantawa kan kisan matafiya da aka yi a jihar. A jiya Asabar ne Sarkin Zazzau Ambasada Nuhu Bamalli ya koka kan ƙin zuwan domin jajantawa kan kashe matafiya 'yan Zaria da aka yi a jihar Filato. Sai dai a yau gwamnatin ta aike da tawagar jihar domin ta'aziyyar kan kisan matafiyan su 13 a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar. Da yake jajantawa kan lamarin, Sarkin Wase Alhaji Sambo Muhammad wanda ya jagoranci tawagar ya ce sun jirkinta tafiyar ne saboda sha'anin tsaro, amma tuntuni ya kamata su je. A cewarsa a yanzu ne suka samu tabbacin rashin samun matsala dangane da tafiyar, wannan ne ya haifar da jinkirin. Haka kuma akwai wata tawaga masu ƙarfi ta masu ruwa da tsaki da za ta sake zuwa domin jajantawa kan kisan mutanen. Sarkin a madadin tawagar ya nemi afuwa kan ƙin jinkirin da aka samu na zuwa ta'aziyyar. Zuwa yanzu dai 'yan sanda sun ce sun kama mutane 22 da ake zargi da hannu a kisan matafiyan da suka je biki a jihar Filato daga Zaria. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da kai hari kan ofishin 'yan sandan, wato 'yan sandan kwantar da tarzoma a jihar. An kai wa jami'an 'yan sandan ne hari a ofishinsu da ke Makuku a ƙaramar hukumar Zuru ta jihar. 'Yan bindigan sun gudu da makaman 'yan sandan sakamakon 'yan bindigan suka je da yawan su wanda suka ci ƙarfin jami'an 'yan sandan. Daraktan sha'anin tsaro Abdurrahman Zagga ya tabbatar da wa manema labarai haka jiya Asabar. Ya ce 'yan bindigan sun ƙone motar jami'an tare da kwashe makamansu.
Bayan samun bayanai kan harin ne gwamnatin jihar ta nemi ɗauki daga jami'an sojin sama, wanda hakan ya sa 'yan bindigan suka tsere. A cewarsa ba a samu asarar rai ko guda ba sanadin harin. Ya ce a jihar Kebbi babu wata yarjejeniya tsakanin gwamnatin da 'yan bindiga, domin da zarar 'yan bindiga sun buƙaci kuɗi a wajen al'umma kuma suka samu, suna matsawa na wani lokaci, wanda hakan yake jefa al'umma wato cikin tsoro. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta tabbatar da cewar babu wani canji da aka yi game da matsayin Sanata George Akume a matsayinsa na sakataren gwamnatin tarayya. A cikin wata sanarwa da Bayo Onanuga, mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin labarai da dabarun yaɗa labarai, ya fitar a jiya Asabar. An bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a halin yanzu yake St. Lucia, bai yi wani sabon naɗin muƙamin ba. Sanarwar ta musanta jita-jitar da take yawo a kafafen sada zumunta da labarai da ke cewar an sauke Sanata Akume daga muƙaminsa. Sanarwar ta ce wannan labari ba shi da tushe balle makama, an ƙirƙire shi ne domin cimma wata manufa ta daban. Fadar shugaban ƙasar dai ta yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da irin waɗannan jita-jita da ba su da tushe balle makama. Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka fitaccen ɗan bindigar nan mai suna Mai Dada. An kashe Mai Dada a yayin ba-ta-kashi tsakaninsu da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Wata majiya mai tushe ta ce an kuma hallaka da yawa daga cikin 'yan bindiga daga ranar 25 ga watan zuwa 26 ga watan Yuni da muke ciki. A jihar Kaduna kuwa, jami'an sojin bataliya ta biyu da ke Birnin Gwari sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da harsashi mai yawa bayan da 'yan bindigar suka tsere. Sanarwar ta ce sojojin sun kuma wato sun kama 'yan bindiga da dama tare da ƙwato makamai da suka kai 1,000 a sassa daban-daban na Najeriya. A shiyar arewa maso gabas ne wato nan ma sun ƙaddamar da hari a Goshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Sannan sun ƙwato harsashi da makamin RPG guda biyu mallakin ƙungiyar ISWAP. Haka kuma an ƙwato ɗanyen mai da ake zargi masu satar ɗanyen mai sun sato a yankin Niger Delta. Sannan an kama waɗanda ake zargi da satar ɗanyen man da dama.
Daga jihar Benue kuwa, haɗin gwiwar jami'an tsaro sun kuɓutar da wasu matafiya su 13 daga hannun masu garkuwa da mutane. An yi garkuwa da mutanen ne a yankin Eke da ke ƙaramar hukumar Otukpo ta jihar. Shugaban ƙaramar hukumar Ada Inakeku ya tabbatarwa da manema labarai cewar an kuɓutar da mutanen a yau Lahadi. Ya ce haɗin gwiwar jami'an 'yan sanda da 'yan sa-kai ne suka kuɓutar da mutanen. A cewarsa, an fara sako mutane biyu, sai daga bisani aka sako mutane 11 a yau Lahadi da ƙarfe 4 na yamma. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce jami'an sa-kai da 'yan sanda na jihar da wasu maƙwabta daga jihar Kogi ne suka bayar da gudunmawa a kai. Zuwa yanzu dai ana duba waɗanda suka kuɓuta kafin daga bisani a miƙa su ga 'yan uwansu. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.